Sunana Faruk Muhammad Espada.
Masha Allah. Ranka dai, ga shi yau ne ake gudanar da zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisu, wanda a daidai rumfarku mun sami ka kuma kana ɗaya cikin jagorori. Ko ya zaɓen ke tafiya a ɓangaren?
Zaɓe, alhamdulillah, ana zaɓe lafiya ƙalau. Yan rigingimu ba wasu rigingimu ba ne irin na kamar wancan zaɓen na shugaban ƙasa. Insha Allah muna fatan a watsi lafiya ƙalau.
Idan muka ɗauka ta ɓangaren tsaro, ya gehen tsaro yake a wajen ku?
Eh to, kamar yadda kowa ya sani cewa ba isassun 'yan sanda gaskiya a kowane polling unit. Wannan ma haka yake, ba ma ɗan sanda ko ɗaya. Sai dai in masu zuwa su wucewa su ɗan tsaya su gyara layi su ƙara tafiya gaba.
A matsayinka na jigo, wani jan hankali za ka yi ga wato ainihin al'umma domin su fito su yi zaɓe cikin tsanaki?
Gaskiya ni a jan hankali na da jan kunne na abu biyu ne. Na farko dai, ya kamata mutane su sani cewa zaɓe yana wucewa. Kuma muna son mu zaɓa mu kanmu shugabanni na gari ne. So idan muka sa rigima wurin zaɓe kenan, ba muna nufin mu zaɓi shugabanni, muna nufin mu zaɓa mu kanmu shugabanni marasa adalci ne. Don haka ina kira ga mutane da su zo su zaɓe cikin kwanciyar hankali, su zaɓa partin da suke so, su tafi gida su huta. Da Allah kada a tada hankali, kada a yi hatsaniya. Zaɓe ana nufin wanda ya winning ne, wanda ya fi kowa, wanda ya fi yawan ƙuri'u ne. Ba ta hanyar rigima ake gane wani zaɓe, ana gane wani zaɓe ne ta hanyar ƙuri'a.
Masha Allah, ga dukkanin zaɓe da ƙarshe akwai nasara kuma akwai akasin haka. To, wani jan hankali za ka yi ga waɗanda suka samu nasara da kuma waɗanda suka samu akasin haka ne?
Jan hankali na nan shine waɗanda suka samu nasara ina yi musu fatan alheri kuma su yi walimominsu na godiya. Da Allah kada su ɗauki wani mataki na fitina ko mai da martani ko rushe-rushe ko buge-buge ko cin zarafin wani.
Masha Allah.